بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب الصلاة كفارة. Wannan ba a haɗuwa za a yi, ba a kwana a daji. Wannan ka ce an yi ba a yi wannan ba, wannan an yi ina ne?
A cikin wannan.
To, babu tadyi'u salati an waqtiha, tarwa gabarin tozartar da sallah gabarin lokacinta. Shi abinda ake so a fahimta a nan shine sallah a gabatar da ita akan lokaci, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya uminina kitaban mawquta ko kuma kitaban mawquta. Sallah tana da lokaci na daidai wa daida. Dan gidan liman kai da Allah ka sheman fankan can. Akwai Maulana Shehu Ibrahim, sai ya samu ciwon ido. Ciwon idon nan sai aka ce ai sai an tafi da shi Fari, kamar munan a ce sai an kai mutum Ingila. Ka duba ɗawainiyar a tashi daga Senegal a tafi Fari. Da aka je aka ga likita, sai likita ya ce a gaya wa Shehu Ibrahim gidan sai na buƙatar a mai aiki. Shehu Ibrahim ya ce aiki? Ya ce eh. Ya ce to bismillah sai a yi. Aka ce to amma a gaya wa Shehu sai an yi masa allura ta bacci. Shehu Ibrahim ya ce a'a, Ibrahim lokaci ba zan yadda a yi man allura ta bacci ba. Idan lokacin sallah ya zo ya zan yi? Ka faɗi wannan magana. Sai Ibrahim Job ya ce alluran nan za ta ɗauki awa nawa? Sai ya ce a a a a, ai magana ce ta minti 15 20 kawai. Aka gaya wa Shehu, aka ce ai magana ce aikin minti 15 zuwa 20. Likita ya ce a gaya wa Shehu abin da ya sa muke cewa mai wa mutum allurar bacci, saboda jikin ɗan adam ba zai iya jure a taɓa ido ba yana farke, saboda raɗaɗin jikin ɗan adam ba zai iya ɗauka ba, kuma idan mutum ya motsa zai iya rasa idansa. Shehu Ibrahim ya ce to babu laifi. Aka yi masa allura ta bacci, aka yi aiki, aka gama, ya tashi suka taho, sai ce da Barhama Job, ka san me yasa na ce kada ba zan yadda in sha aiman allurar bacci ba? Ya ce akar makalla ai ban sani ba. Ya ce kada gaban Allah ina sane aka yi man allurar bacci har lokacin sallah ya zo ina bacci. To yaya? Yaya? Ina wanda zai ce shi almajiri Shehu Ibrahim ne ya ce shi ba sai ya yi sallah ba? A ina ya samu wannan karatun? Wa'annan ababen jama'a suna da buƙatar a rinka jin su, a rinka ɗaiɗaita su, a rinka bayyana su. Duk mutumin da ya ce ba sallah, ba zai yi sallah ba, kawai sa mai kaulasan. To malam Abdulkadir, ku ne malamai masu bincike, akwai wani abu ban da wannan? To manzo Allah ya ce bambancin mu da kafirai sallah, bambancin mu da su kenan. Dan kana musulmi ba kafa uku kake da ita ba, kafiri yana da kafa biyu dan kafiri ne. Dan kana musulmi ba za a yi maka ainihin wato wuyan roba ba ka rinka juyawa yadda kake so, yadda kake haka yake. Bambancin ka da shi yin sallah. Da ka ce baka sallah, ka koma a gulta, koma gidanta na tsamiya. Akwai wani banda wannan? To Magana da na faɗa akan mumbari, Malam Abdulkadir, wallahi tana daga cikin zantuttukan da ya kamata a rinka yayata su. Lokaci ya kai. Abin da ya sa lokaci ya kai, duk mutumin da ka san yana cida yana kira cewa zai alkitabu wa sunna, to me ya kuri a dakan Shehu Tijani? Me ya kuri ya sa in ba alkitabu wa sunna ba? Me ya kuri ya Shehu Ibrahim in ba alkitabu wa sunna ba? Ha? To amma in ana shiru, wanda bai sani ba yana magana akan abin da bai sani ba, wanda ya ji sai ya ce au, haka ne abin yake, shikenan. Bara ka ji, Malam Alkadir, ɗariƙar Tijjaniya farar riga ce kal, ko irin aikin nan ba ta da shi, farar riga ce kakal ta tas. Abinda Larabawa ke cewa albayadun nasi'u, fari kal. Idan riga fara ce kal, wani ainihin wato matsi-matsi ya taɓa ta, ko kuma wani baki-baki ya taɓa ta, don Allah ba za a gane ba? Balantana baki kirin. Wanda ya san kwalliya zai ce kai, amma dai nan ba haɗe suke ba, wannan a yi ƙoƙari a wanke nan. Maganan ta fito? Amma idan mutum bai sani ba, shi dama bai san su kola ba, kucaki ne ko ƙazami ne, ba zai damu ba. To haka ɗariƙar Tijjaniya take, fara ce kal, kana sa mata abin da bai dace da kitabu da sunna ba, wanda ya sani zai ce wannan baya ciki. Ai Malam Abdulkadir, ku da ke malamai kuna da aiki a gaban ku, Allah kuna da aiki. Dan mutane a yau suke da buƙatar a gaya musu menene bawan Allah nan ya zo da shi. Abinda malamai suke cewa, alwaliyu la ya'ti bi shay'in jadidin, inna ma ya'ti bi fahmin jadidin. Wali bai zuwa da sabon abu, sai dai ya zo da sabuwar fahimta. Mai Shehu Ibrahim ya zo da shi sabo wanda babu Alkur'ani da hadisi? Mai Shehu Tijani ya zo da shi sabo wanda babu Alkur'ani da hadisi? Amma magana ce cewa wali yana zuwa ne da sabuwar fahimta. Zan ba da misali, jiya ma ina son ko jiya ne ko shekaran jiya na ba da wannan misalin. Nake cewa in ka ɗauko tun daga Misira har Senegal, sallar sadalu ake. Waliyi nawa aka yi? Babban waliyi nawa aka yi? Ba za su kirgu ba. In kuludin Shehu Tijani, Allah ya kara masa yadda. Amma kwanan na gaya muku hikima ko? Na gaya muku hikima, ba sai na sake faɗa ba. Tun daga Misira har Senegal sadalu ake. Abinda nake magana a nan gurin shine, yaya aka yi babu Bukhari ne, babu Musulmi ne, babu Ibn Majah, babu Sunan Tirmizi, babu, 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 babu. Duk littafan nan suna nan, amma haka ake karantawa a wuce. Shehu Ibrahim ya ce a'a, ba za ta yi ba. Babansa Shehu Abdullahi sadalu yake. Saboda haka ya gama research ɗinsa kakaf, sai da ya rubuta littafi tukuna na tabbatar da cewa manzan Allah ga sallar da ya yi, kana ya kama yin ta. Wa'inda suke tambaye sai ce abin da na gani kenan annabi ya yi, ni kuma uban gidana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne, shi ne annabi na, annabin kowa, amma musamman particular, a musamman ni uban gida na ɗauke shi. Duk abin da ya yi, inda ya ɗauke kafa nan zan ɗora, in ya tsaya in tsaya, har kuma in koma ga Allah haka zan zauna. Wa in hada an nahjar rashad fa innani, mene ne ke sha? Idan wani na ya kauce wa tafarkin shiriya, to ni ba zan kauce wa tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kowaye ya kauce wa tafarkin manzon Allah, ya ce ni dai ban da ni. Saboda haka babu wanda zai kauce wa Ƙur'ani da hadisi wani ya saurare shi.
Babu shi. Kowaye kowace ce darajarka darajarki, ku riƙe ƙur'ani gamgam, ku riƙe hadisin manzan Allah gamgam. Ai ba a gaya maka ne illa ba, a'a, me kake shine illa. Kai baka san kitabu da sunnar ba, ka ratse, ka bar hanya, kana bin jeji. Kai ga wannan kuma kai ka jawo kanka. To yanzu dan Allah, idan za a yi adalci, Malam Abdulkadir, idan Shehu Ibrahim na nan, akwai wanda zai daga hannunsa ya ce shi ahlus sunnati ne? Yana ina ake sadalo? Malaminsa yana ina ake sadalo? Kaga in Shehu, in ma za ka yi da'awar kai ahlus sunnati ne, to ka bari Shehu Ibrahim ya zama baya nan ko almajirinsa baya nan. Amma in dai za ka yi jinjina cewa kai ahlus sunnati ne, kitabu wa sunna, to in Shehu Ibrahim na nan sai ka so bai masa kirari, kana kai kirari kai wa kanka. Akwai wani malami yake cewa shi inda ya san Shehu Ibrahim mutumin Allah ne, kuma abin da ke gabansa na farko shine tsaye da sunnan manzan Allah. Ya ce abu uku. Shi kuma ya sanin sa kenan, kuma ni na ya burge ni. Ya ce duk inda za ka gan shi, za ka gan shi da farar riga. Alamin mare na za a ne ne? To ai maza a dawo. Duk inda za ka ga Shehu Ibrahim da farar riga za ka gan shi, suturar manzan Allah kenan. Duk inda za ka gan shi, Shehu Ibrahim yana da gemu. Duk inda za ka gan shi yana da naɗi. Shi kuma wannan fahimtar yayi, na ce ta yi daidai. Eh. To saboda haka waɗannan bayanai duk ya kamata a rinka yi wa mutane su, amma shiru ɗin ba daidai ba ne. Malam Alkadir, Baraka ji Shehu Ibrahim wannan baitin da ‘yan uwa ake yawan karanta shi: idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Babban magana ce. Ka san ma'anarta? Ma'anarta, Shehu Ibrahim yana faɗa ne, yana gaya wa wanda ya san shi ba a haka ba, to ga yadda yake. Wanda bai san shi ba, to ga yadda yake. Shi tsakaninsa da manzan Allah, idza sara khairun nasi, idan manzan Allah ya tafi, ya ce to ina bayansa. Wa in halla yauman, in ya tsaya ko so ɗaya ya tsaya, to zan tsaya so ɗaya. Falmasiru, to tafiyar tawa kuwa ba'idu, tana da nisa, tunda har in mutu sawunsa nake bi. A nan abin da ke tabbatacce, duk abin da yake ba hususiyar manzan Allah ba ce, ba mu'ujizarsa ba ce, Shehu Ibrahim ya aikata wannan abu. Ran da 'ya'yansu suka sauka a Misira su 11, kowa sunansa Muhammadu, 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 Muhammadu. Yan jarida suka ce ga wani masoyin annabin da ba mu taɓa ganin irinsa ba. ‘Ya'ya 11, kowane sunansa Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. To ba wannan ba ne kawai, duk ‘ya'yansa maza duk ba wanda yake ba da sunan Muhammadu ba. Dukkansu sunansu na Muhammadu ne. Kana son ka ce Shehu Abdullahi bai da alaka da Muhammadu? Ita ce magana, ita ce magana. Waye ya haifi annabin? Aha, to shi yasa ya sa wa ɗansa babban sunansa. ‘Ya'yansa duk mata daga sunan ‘yar annabi sai sunan mata annabi. Kai ba wannan ba ma, duk tattara shi ka aji. Abin da yake cewa yana nan a cikin Jawahirul Rasa'il, yana nan gurare da dama. Yake cewa ‘ya'yana, na roƙe ku a wajen Allah ku zo a matsayin waliyai a alamul gaib.
Na roƙe ku a bani ‘ya'ya, amma duk wanda za a ban ya zama wali ne. Da kuka zo kawai sai na sa muku sunan masoyina Annabi Muhammadu, Muhammadu Mahi, Muhammadu Naziru, Muhammadu Al-Aqib, Muhammadu waye, Muhammadu waye, Muhammadu. To a nan kaga Shehu Ibrahim yana nuna cewa shi yantaka ba ta da gurbi a zuciyarsa, ba gurbin wani abu a zuciyarsa sai Annabi Muhammadu. Wannan ƙaramar magana ce? Wannan ɗa ne baya gabansa, amma ba wai baya gabansa ba za a bashi haƙƙinsa ba, za a bashi haƙƙinsa na cewa ya fito daga tsatso, ciyarwa kafin ya iya ciyar da kansa, karantarwa, tarbiyyantarwa, taimakon da za a iya yi masa a yi masa. Amma zancen wani soyayya a makala wa ɗa soyayya kamar menene, ya ce to ba abin da yake da rabo a zuciyata sai Annabi Muhammadu. Saboda ni abin da nake ganin son wani Annabi Muhammadu hauka ne, taɓuwa ce, Allah ya tsare ni kar ta taɓa ni. To yanzu wannan wanda yanzu mutumin da bai san shi ba ya rinka sakin baki a kansa. Ha? Ai Malam Abdulkadir, kuna da aiki. Yawwa, ku za ku yi ta bayani. Eh, magana ta gaskiya. To tadhi'u salati, tozartar da sallah. Idan za a yi magana tozartar da sallah, akwai abin da yake faruwa a yanzu. A bi a hankali, a bi a hankali. Babu shakka, kamar yadda na faɗa, inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta. Kuma kowa zai yi ƙoƙari ya ga yayi me, ya bi wannan maganar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda aka yi, sahabbai ga yadda suka yi, ma'ana na ƙoƙarin yin sallar akan lokaci. Mabiya ga yadda suka yi, har maganar zillin zawali ta fito. Ni na san lokacin da sallar azahar sai an yi taku kana ake tada ita. Akwai sunnar da ta kai haka? In zana ta yi tsaka, to akwai inuwar da ake fitarwa ta zillin zawali. Ya danganta a shekara. Akwai lokacin da taki ɗaya za a yi, akwai lokacin da za a yi taki biyu, akwai lokacin da za a yi taki uku. Haka malamai ba za a yi sallah ba, ladan sai ya zo ya tambayi malam. In kuma yana da ilimin kiran sallan, sai ya tsaya rana ta shige shi ta gota ya taka, in ta kai ya je ya kiran sallah. Haka ake a da. Maganar ta fito? To a yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala in ya faɗi magana kamar yadda na faɗa, to a rinka bin sawunta. Ana tafiya, malaman da suke da ilimi akan hisabi ko kuma masu ilimi na falaki suka yi iya ƙoƙarinsu. In kana son ka san lokacin sallan, sai ka bi abin nan nasu, kalandar su. Ai an yi zama lokaci a haka ko? Kawai da kalandar mai sikeli a nan Kano muka dogara. Eh? To in Allah ya faɗi magana, to maganan nan a bi sawunta. Yau Malam Abdulkadir, idan aka ce sunan Allah ko umarninsa yadda yake haka yake, amma ka san abun mamaki, gobe ta fi yau zama hakan, gobe ta fi yau, jibi ta fi gobe, baɗi ta fi bana zama hakan, saboda hakan yake. Inna salata kana alal mu'mini kitabun mawqutan. Abinda nake so mai la'akari da shi, yadda Allah ya hore wa ɗan adam baki ɗayan sararin sama ake ta kara kaina, ake ta cin kasuwa a kasuwar sama.
Ai da 'yan dabo suna cewa za a je a ci kasuwar sama ko? 'Yan dabo, 'yan samara ko ban sanya ake cewa da su ba. 'Yan dabo waɗanda za a tara mutane suna nuna musu abin mamaki. To za a ce za mu ci kasuwar sama, wa zai je? Yan kuma da Abdulkadir, yan walawala. To yanzu ake cin kasuwar sama da hujja. A yau yadda ka san ana sai da fuloti wanda aka yanka da certificate daga ma'aikatar ƙasa, haka ake yanka fili a sama. Duk satellite ɗin da za ka gani, in dai kana ganinta, fili ta saya, ta biya ma'aikatar sararin sama, aka mallaka mata take gabatar da shirinta. Wannan intanet ɗin da kake gani, Glo, wace ce, wace ce, wace ce, duk kasuwar sama suke ci. To wannan duka Allah ya yi wannan ne saboda ya taimaka wa wato bayi akan bauta masa. Ko ba komai yanzu software da ake da ita na time ɗin sallah, ai ya isa ta tabbatar da inna salata kana alal mu'mina kitaban mawquta. Software da ake da ita kawai ko a ina ka sai dai ka ji wayarka tana kiran sallah. To sharp time kenan, shine lokaci na daidai wa daida. Tana soma kiran sallah ta da ya kama kai sallarka. A nan Malam Alkadir, mu lura da wani abu. Akwai wani ganganci da mutane suke yi. Wai idan mutum da azumi mutum ya kwanta ba da niyyar ya tashi ba, yawwa, ba yankan dare ne matsala ba, a'a, kwantawa ba da niyyar tashi ai sallah ba. Maganar ta fito? Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, lokacin da RY likitansa a Ingila ya yi masa allura wacce sai mutum ya yi awa 7 yana bacci in aka yi masa ita. Bayan awa 2 sai RY ya yi Shehu Ibrahim yana ta karatun Ƙur'ani. Kai, wallahi masu sukar waliyan nan su bi a hankali, wallahi abi a hankali, abi a hankali. Akwai haɗari, Malam Abdulkadir. Ya?
Rashin sanin abin da yake na hakika duk shi ke.
Wallahi akwai haɗari. Imam Hassan cewa yake in Shehu Ibrahim ya sauka a otal ko yana asibiti, in kana son ka san inda yake, kakka tambayi kowa, ka dinga bi kana saurara gungunin karatunsa da ɗaga muryarsa, za ka san cewa yana nan. Haba, Arwayi sai ji Shehu Ibrahim yana ta ana ta magana a ɗakinsa, sai je buga wa Shehu Imam Hassan. Imam Hassan ya ce, ya likta lafiya? Ya ce, ina lafiya, kun bari Shehu Ibrahim ya je yana magana da wani? Ya ce, a likita, ni ban ba wani ba wanda ya zo wajen Shehu Ibrahim. Ya ce, a'a, ga nan na ji suna magana da wani. Imam Hassan ya fito suka taho. Da suka zo, Shehu Ibrahim ya ga arwaye hankalinsa tashi. Shehu Ibrahim da yana ta karatunsa sai ce, Hassan, menene? Sai ce, a akar makalla, ai shi likitan ku ne, to da ya muku allura sai an yi awa 7 ana bacci, to shine ya ga kuma ba a yi 7 ba, kuma ya ji kuna karatu, sai zaton wanne ya shigo yake magana da ku. Sai Shehu Ibrahim ya ce, Hassan, gaya masa tun ina ɗan shekara 30 na ga abin da nake so in yi a duniya awa 24 ba za ta ishe ni ba. Na haƙura da baccin awa 2, daga ƙarfe 2, ƙarfe 4, ƙarfe 2 zuwa 4 Shehu Ibrahim yake bacci. Daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4, in ya samu ya yi bacci lokacin ya yi, in bai ba sai kuma shi kenan bai iya baccin rana ba. To kaga a nan abin da za a ce ba yankan dare ne matsala ba, kwantawa ba da niyyar tashi sallah ba.
Amma ni ban ga yadda za a yi ka sa chatin a gabanka ko ka sa kannan fina-finai a gabanka, eh, har salamainin dare, kuma ka kwanta ka iya tashi kai asuba. Akwai haɗari, samari. Dan da wahala saurayin da za ga yana duban talabijin don wani amfani. Kawai magana ce ta son zuciya. Nan ba tsallar ta yi kaɗan, bara in je gaba ta fi kauri. Wa'annan ba su iya, bara in je waɗanda suka fi su. Magana kenan. In chatin ɗin ne, ba na wani karatu ake ba, ba ta wani fahimta ake ba, a'a, kawai magana ce ta suriri. Duk abin da aka faɗa, duk abin da aka rubuta, zunubi. Har bacci ya zo wa mutum wani kuma ka ji wani wata matsalar ta tadyi'us salati. Wai baccin ba zai zo ba sai an ce as-salatu khairun minan naumi. To daga nan kuma sai ka ji ana miƙa, sai a je a faɗi kan gado. A lokacin za a yi bacci. To duk waɗannan da su ake. In kaji ana tadyi'u salati, da irin wannan ake, da irin wannan ake. Amma in ba irin wannan ba, in ba irin wannan ba, tadyi'u salat wato a wajen Allah sai an bi a hankali. Yawwa. حدثنا موسى ابن إسماعيل قال حدثنا مهدي عن غيلان. مهدي كوكوا يوا akwai ai rufa'ar ya fi daɗi. Mahdiyun an Ghailana an Anasin qala ما أعرف شيئا مما كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. قيل الصلاة. قال أليس صنعتم ما صنعتم فيها؟ حدثنا موسى بن إسماعيل، موسى بن إسماعيل يا زن تدبو. قال يتي حدثنا مهدي، مهدي يا زن تدمو، عن غيلان يا كربو daga Gailan، عن أنس ya karbo daga Anas. قال shi Anas ya ce ما أعرف شيئا مما كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Yadda muka rayu da annabi, ni yanzu ba abin da na gani wanda yake ya daidai nan lokacin. Duk abubuwa sun canja. Aka ce da shi as-salatu, sallah fa? Ya ce ah, alaisu sana'atun ma sana'atun fiha, ba kun shirya abin da kuke so a kanta ba? To a nan alaisu sana'atun ma sana'atun fiha, ana magana akan rashin baiwa sallah yanci. Yawwa, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqutan. Wannan magana, Malam Abdulkadir, abubuwa ne guda biyu a ciki. Akwai hikayar da ake bayarwa, ba da ni aka yi ba, saboda haka ji nai ta yi ta zama haka take, ta yi ta zama akwai gyare-gyare. Na gaya muku, na tuna mana tsarin da malamai suke a kansa da na me na aiki da inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Maganar ta fito ta yadda ake taka inuwa, saboda me? Saboda sharp time din, lokacin na daidai ake son a yi sallah lokacin. To ana nan, ana nan, sai 'yan mulkin mallaka suka ci mutane da yaƙi. Labari na ji, ban ce abin nan haka yake ba, ta yi ya zama haka yake, ta yi ya zama akwai gyara. Domin Larabawa masu balaga, malaman balaga na Larabci, abin da suke cewa innal khabara ya hatamilu sidqa wal kadhiba. Labari ta yi ya zama haka, ta yi ya zama ba haka ba. Ni dai zan ba da hikaya ne abin da na ji. To da 'yan mulkin mallaka suka rinjayi mutane, tsari na administration baya buƙatar wasa da lokaci. Administration gaba ɗaya ya dogara ne akan me? Lokaci. Da aka auna aka ce ma'aikaci ya zo ƙarfe 7 ya tashi ƙarfe kaza, akwai abin da ake expecting ya yi.
Na yini, akwai abin da ake expecting yayi na mako, akwai abin da ake sa ran yayi na wata, akwai abin da ake sa ran yayi na shekara. Akwai in haka ta samu, to akwai abin da ake son al'umma su fahimta. Saboda haka tsarin administration gaba ɗaya baya wasa da lokaci. Akwai wani malami na psychology ya gaya min, ya ce mutane ba su san ƙimar lokaci dangane da harkar syllabus ba. Ya ce kaga ɗan firamare, idan ka ci masa minti 5 sai ta bayyana a ƙarshen shekara. In ka ci masa wannan minti 5 ɗin sai ya bayyana a shekara ta biyu, sai ya bayyana a shekara ta uku, sai ya bayyana a shekara ta biyar, sai ya bayyana a shekara ta shida. Total overall sai ya bayyana a junior, sai ya bayyana a senior sa, sai ya bayyana a jami'arsa. Duk inda ya tafi a layin karatu, wannan subject ɗin da ka ƙi zuwa ya yi losing ɗinta, to sai ta bayyana. In dakta ne shi, wallahi sai ta bayyana. Magana ta fito? To saboda haka tsarin administration gaba ɗaya babu abin da yake kula da shi irin lokaci. To saboda haka wato sai zama su Turawa sai su ga wannan ya tashi zai je sallah, ana nan kuma sai wannan ya tashi, suka ce kai, sai suka yi taro suka ce to wannan fa mu mulki ba zai yarda da wannan ba, lalle ku tsaya ku tsaida man lokaci da za a san za a yi sallah. To sai aka yi shawara, domin sarakunanmu na musulunci duk abin da za a yi sai an tuntuɓi malamai. Aka ce to idan yanzu muka ce 12:30, akwai lokacin da 12:30 sallah ba ta kai ba, wani lokaci sai ta kai 1. To abin da za a yi, mu kai ta ƙarfe 2. Ƙarfe 2 nan lokacin azahar bai fita ba, lokacin la'asar bai shigo ba, kuma duk wani mutumin da zai shirya ya shirya. Sai aka tsaya a haka lokaci mai tsawo aka taho akan sallah ƙarfe 2, la'asar ƙarfe 4, magariba an bawa mutane saboda babu aiki na administration tsakanin. Na ganin ta fito? Isha'i ba ta samu lokaci na tabbas ba sai da Shehu Ibrahim ya bayyana. Da ya bayyana, saboda ya san abin da addini yake ciki, ya san abin da musulmai na ko'ina suke ciki, ba a son malami ya zauna guri ɗaya, saboda kifin rijiya zai zama. Babu illa irin malami ya zama kifin rijiya, saboda gani yake shi kaɗai ne malam, alhali wani abin da yake wani gurin bai san shi ba, in ma da za a ɗauko rigima wani guri a tambaye shi bai santa ba. Shehu Ibrahim ya ce to na zagaye duniya, na yi bincike a kan shafaƙi, na tabbatar da shafaƙi in aka ce magariba ta yi, to shafaƙi ba zai gaza minti 60 ba kafin ya faku. Kuma dukkan faƙihai sun yi ittifaƙin cewa isha'i ba ta inganta sai shafaƙi ya faku. Wannan kamar yadda suka koya wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ita isha'i gatan da ta samu, ta samu ne daga Maulana Shehu Ibrahim. Wannan yasa magariba ita ma ake bata kula. Ai da kuma har yau in ka je ƙauyuka inda karatu da wayar da kai bai gama gari ba, sai sun ga tarmami kana suke so masalla, sai gari ya yi duhu. Ko yau ka je ƙauyuka ka gani. Rana ita da muka je haɗe da ɗinan buɗe masallaci, da muka taho kan hanya magariba gashi ta yi, an daɗe ana kiran sallah, amma mutanen ƙauyuka suna zaman su. Sai da muka tura muka yi ta tafiya, kana sai muka ga wasu wai lokacin ake alwala, in binni ne har ma isha'i ake yi. To sha'ani ire-iren waɗannan abin da nake son faɗa na Malam Abdulkadir, wato Shi inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawquta. Akwai wani hadisin da mutane ba sa la'akari da shi. Ku sanyaya sallah a lokacin da zafi yake kan gabarsa ko yake tsanani, musamman azahar. Ana son a sanyaya sallah. Wannan ma ya taimaka wa malamai wajen cewa biyu sallah azahar, banda waccan hujjar ta me ta ka'ida ta administration, ta ilimin harkar aiki na ofis. To wannan ma cewa annabi ya ce a sanyaya sallah a lokacin zafi ya daɗa jawowa. Duk da yake idan kana bin sawun wannan magana a littattafai, wasu malamai suna cewa wannan ai istihbaban ne, ma yakun min amrin, tunda annabi ya faɗa. Su malamai suna ganin abin da annabi ya faɗa ba za a yi wasa da shi ba. To a nan abin da nake so in ce shine, idan aka ce ƙarfe 2 ake sallah, to ya kamata a tsare 2 ɗin nan. Maganar ta fito? Dan wannan shine inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawqutan. A'a, kada ya zamanto yau ɗaya, gobe 1:30, jibi 2, gata 12:30. A'a, musamman guri wanda yake na jama'a kamar masallatai ko musamman na juma'a, guri ne matattara, matarba ta jama'a. In ya zama akwai lokaci tabbatacce, to wannan zai taimaka wa mutane wajen tsara lokacin sallah. To wannan ma yana daga cikin inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Saboda haka kaga lokaci ake jira ba waninsa ba. Maganar ta fito? Lokaci ake jira ba waninsa ba. Da lokaci yayi to ba abin da za a sai a tada sallah, saboda gabatar da sallah shine muhimmin lamari ba waninsa ba. To saboda kaga a nan abin da sai dai ana zai ke cewa banda abin da kuka farar a cikinta. Yanzu ala sabil misali, a ce masallaci na hakimi, ga lokaci ya ce ai hakimi bai fito ba, yaya liman lokaci ba, to ai hakimi bai fito ba, ya za a yi sallah hakimi bai fito ba? To ai kaga sana'atun fiha ma sana'atun ta shigo, ko kuma abin da yake kama da wannan. Kai ta ba da misalin yadda kake so. To wannan duk ba daidai ba ne. Lokacin sallah in yayi ai sallah shine abin da ya daidai da umarnin Allah, ya kuma dace da haƙƙin masallaci. Na uku, malali ana lura ko? Zan fa dinga tambaya, ina abokin ka ɗan? A to ka gaya musu ka ce malam ya neme ka. A ba yanzu ba, in fa yana makara ka ce zan sa a ɗauko man shi. Na uku, wato ya kamata wajen da yake na jama'a a saurara gwargwadon yadda za a ba jama'a dama su zo. Zan ba da misali da cewa direba ne zai tafiya da mutane, lokaci yana yi sai ya yi hon, sai ya sa giya ya danna totur ya tafi. Anya ko yana sai ya tafi da mutane? Har yau in kana son wannan ilimin, duk da yake dai babu tasha, babu yan kamasho irin na da, ka je tasha za ka yi wannan karatun, musamman mota ta da. Malam Kadir, Malam Ali bai santa ba. Kai, an yi abu da Alhaji Hassan, an yi abu da. Wato za ka ga an zo an yi mutane sun cika, mota rabi ne aka shiga, kila sauran wajen mutum 5, direban ya zo ya rinka danna totar, ana ta bata wuta. Saboda haka wanda yake can ya dinga gudu, ai za ta tashi. Sai an bata wuta, an bata wuta can, sai shi ɗan kamashin ya zo ya ja ƙararrawa. Sai ya tsaya ci an tsaye da shi. Ku kuna nan kuna tashar rana, duk alaye ne so ake sai an cika.
Wannan wani ilimi ne wanda za ka ce wato faƙihai, wanda yake rena ilimin faƙihai to bai san addini bai san rayuwa ba. Malam Alƙadir, akwai wani abu, an yi wata samina to ta NGO, to sai aka gayyace ni, ake maganar wanke hannu. To sai na bayanin cewa mu a musulunci, musulunci ya baiwa wanke hannu muhimmanci, saboda musulunci ya fi kowa sanin muhimmancin lafiya. Aƙalla ba a kasara ba, musulmi raggon musulmi shine wanda zai taimama sau biyar, wanda zai alwala sau biyar, kowane hannu sai ya wanke shi sau shida, ya wanke wannan su uku, ya wanke wannan su uku, ba sau shida kenan ba? Shida sau biyar, malaman lissafi nawa kenan? 30. To tun kafin zowan bature, kafin bature ya waye ya yi zurfi a cikin ilimin likita, musulmi duk ƙauyen da yake ƙauyen ƙayan sai ya wanke hannunsa sau 30 a kullum. Na ce to ba wannan ne abin birgewa ba. Na ce tsarki na musulmi shine babban abin birgewa wanda yake nuna cewa musulunci Allah ke wa musulmi jagora, kuma duk inda cuta take Allah ya sani sai ya kautar da musulmi. Amma wannan ilimin kasan inda faƙihai suka samo shi? Suka ce masu tuwo, shi mai duk inda ya shiga so ake ya nemi ilimi. Wa qur rabbi zidni ilman. Ba wai kake zaton akwai inda mai neman ilimi zai shiga ba neman ilimi ne a gabansa ba. Malamai na fiqhu abin da suka faɗa, suka ce sun yi la'akari da mata masu kwashe tuwo na dafa ba na yanzu ba, wa'inda ake magana tuwo na Muhammadiyya. Ai shi ne gaskiya. Malam Alƙari, yanzu zamanin da illa asar ta yi duk inda gidan da ka gita ba ƙanshin miya kake ji ba, tun la'asar ake ɗora miya. Amma yanzu zamanin gas da sai ya rage rabin awa mata su ce za su yi maka toya toya, za ka yi ba dole ka ci ba, ya za ka yi? La'asar an miya tana ta ƙanshin ɗan goma duk inda ka gitta, kafin a ce da kai magariba to ya zama jahis.
Ai shi sa a karamakallahu yanzu zancen ma masu tuwon su ce mara kaza aka.
Ya ina ake da maganar mara, an ma manta da mara. Yanzu Mala Alibe ya san wata mara wanda za a yi tuwo abin nan a roba. To abin da suka faɗa, mara irin ta Muhammadiyya wacce ƙwarya ce ake samu a fere a gyara, to ita wannan ƙwaryar sai an tsoma ta ruwa. In aka tsoma ta ruwa aka ebo to aka zube, za a gan shi ba abin da zai saura. Akwai abin da zai rataya? Maganar ta fito? Mara sai an tsoma ta a ruwa, haka mata suke yi, sai su sa su ebo to. A malam malam malam, abin ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ayo ku Allah ya tuba, malam Shakuru, ina kuka santo? A sai dai ku ji labarin sa.
Ai da sun ji ya fara ƙanshi daman za a ɗauko ƙwarya da ruwa mara a zuba ruwa ta jiƙu ma.
Kana ji kuma Malam Kadir? To in aka sa aka jika aka ebo aka zuba a ƙwarya, to in ka duba marar ba abin da zaka gani. To a nan wajen tsarki shi yasa faƙihai suka ce in za ka yi tsarki ka jiƙa hannunka. In ka jiƙa hannunka ka yi tsarki, babu abin da za ka ji, ba wata ƙazantar da za ta makale maka. Har yanzu bature bai da wannan dabarar. To sai wanne ne? A ina ne Malam Ali? Yawa, a ƙila a ƙala alaisu sana'atun ma sana'atun fiha, ai abin da kuka yi a ciki kun yi abin da kuka yi. Saboda haka yana daga sana'atun ma sana'atun fiha a masallaci Wani ya ce yana da guri, yana da guri. Wani ya zo da wuri kama kare ya zauna, ka rinka hararsa ko kana gurnani, sai ka ce zaki. Ana wannan, ana wannan a Kaulaha. Na sani a masallaci, ba zan faɗa ba, Allah ya jaddada musu rahama. In wanda ya zauna gurinsu tare suke kullum masu sammakon ne, amma in wani ya riga wani ya zauna, haka za a yi har sallah ana hararar juna. An kawo masa wasa, an zo an zauna gurinsa. Ina ne ba a wannan? Haka yake ala jazan, ba inda ba a wannan. To wannan yana daga cikin sana'atun ma sana'atun fiha. Shi abin da ake so, manzan Allah abin da ya faɗa wajen sallah, ulin nuha su ake so su zama bayan liman. Suwaye ulin nuha? Mutanen da suke da ilimi na sallah, mutanen da suke da kyau. Idan mutum shi kadai ne lokacin sallah da kaji an kiran sallah, kayi kamalu, ka bar shi ya rinka jin karatu. Haba, tafiya zai nace dawo zauna ya ji karatu, kuma za ka shagaltar da shi. Idan mutum ya ji wayarsa ta kira sallah, yana da alwala, kawai tashi ya kama yi sallah. In zai je masallaci shikenan, ga ka'idar masallaci. Magana ta fito? Magana ta fito? Yawwa, domin idan misalin masallaci liman ya ce da ya ji wayarsa ta yi kara ya tada ikama, to fa shi kadai zai sallah. Magana ta fito? Yawwa. Malam Abdulkadir, ko akwai neman ƙarin bayani? Yawwa, ni na san karatun ya fito. In kuma akwai wanda karatun bai fito masa ba, to yi magana. To mu je gaba. Yaqulu shine koko حدثنا عمرو بن زرارة قال أخبرنا عبد الواحد بن واصل أبو عبيدة الحداد عن عثمان بن أبي رواد أخي عبد العزيز قال سمعت الزهري يقول: دخلت على أنس بن مالك بدمشق وهو يبكي، فقلت: ما يبكيك؟ فقال: لا أعرف شيئا مما أدركت إلا هذه الصلاة، وهذه الصلاة قد ضيعت. حدثنا عمرو بن زرارة، عمرو بن زرارة يا زنتدم قال أخبرنا عبد الواحد، عبد الواحد يا زنتدم ابن واصل أن واصل أبو عبيدة الحداد، shi kuma ya karɓo daga Usman ɗan Abi Ruwad ɗan uwan Abdul Aziz, ya ce na ji Zuhuri yana cewa dakhaltu ala Anas, na shiga wajen Anas ɗan Maliki bi Dimashq, a Dimashq, wa huwa yabki, yana kuka. Fa qultu, sai ce: ma yubkika? Aka maka Allah, me ake kuka ne? Fa qala, sai ya ce: la arifu shay'an mimma adraktu, ni mutane ganin su nake daban, ba na gane masu, ba haka muka zauna ba a zamanin Annabi. An fito da abubuwa ga yanayin mutane kamar ba inda na sani ba. Illa hazu salani dai abin da kawai zan gane cikin musulmi nake in ji kiran sallah kuma in ayi sallah. Wa hadhihi salatu, ita ma wannan sallar qadiyat, an tozartar da ita. To yana daga tozartar da ita, wato sallar yana daga tozartar da ita cewa ba za a lura da haƙoƙinta ba, haƙoƙin bayar da ita. Wannan duk yana daga cikin tozartar da ita. Yawwa, da saura komai. Babul musalli yunaji rabbahu azza wa jalla. Ha? Wa qala Bakrun, Bakrun ya ce haddathana Muhammad ibn Bakr, Muhammad dan Bakr ya zanta da mu al-Bursani, akhbarana Usman bin Abi Ruwad nahwahu, ya gaya mana irin wannan maganar. Babul musalli yunaji rabbahu azza wa jalla, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام عن قتادة عن أنس قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم إذا صلى يناجي ربه فلا يمينني، فلا يمينني ما لا فلا يتفلن. Ba gan shi mani malam kadar ha fala yatfilanna, fala yatfilanna, haka yake yawwa. An yaminihi walakin tahta qadamihi al-yusra. وقال سعيد عن قتادة: لا يتفل قدامه أو بين يديه، ولكن عن يساره أو تحت قدميه. وقال شعبة: لا يبزق بين يديه ولا عن يمينه ولا عن يساره أو تحت قدمه. حدثنا مسلم، مسلم يا زن تدمو دان إبراهيم قال يتحدثنا هشام، هشام يا زن تدمو عن قتادة يا كربو قتادة، عن أنس يا كربو أنس قال يتي قال النبي صلى الله عليه وسلم، maza Allah tsira da min tabbata gare shi ya ce, inna ahadakum, haqiqa ɗayan ku, idza salla, idan ya tashi yana sallah. Wannan uslubin akan yi shi da yawa. Kamar yanzu aka ce idza salla, idan yayi sallah, to ba ma'anarsa kenan ba. Idan yana yin sallah, yawwa, shine ma'anarsa. Idan ɗayan ku yana yin sallah, ya san cewa yunaji rabbahu, yana ganawa ne da ubangijinsa. Fala yatfilanna, kada yayi tofi, an yaminihi, wajen damarsa, saboda girmama dama da kuma abin da Allah ya ajiye a dama. Walakin tahta qadamaihi, qadamihi al-yusra, in zai tofin yayi ƙarƙashin kafarsa ta hagu. Kaga wannan wato idan ba a da hankici ko kuma tishu. Yawwa, to wannan duka abin da nake tunawan dan uwa nake cewa wannan kyalkyalen da ci gaban zamanin da kake gani duk na baya ake dubawa, ake modernizing ɗinsa. Yawwa, kuma kowane fanni haka ne. Yanzu ka in kana so ba za ka san wannan ba sai kana bin tarihi, ka bi tarihin gine-gine na mutanen da shekara kamar 300, 400, 500 da suka wuce, ka ga masu hali in suka yi gini duk da fitilar ta lokacin a ci balbal ce, amma saboda ƙasaita haka za a jera ta, kuma inda ma ba kowa za a jera ta. To yanzu zamanin lantarki ba za ka ce daga can aka ebo ba. Kuma wato abin da zai nuna maka duk ci gaban da ake da shi na da daga na baya ake gani. Dan Allah tambaya niki Malam Abdulkadir, da mutumin da yake da saƙo yana son ya yi magana da wani mutum a Sokoto ko Maiduguri, ya yi training ɗin tsuntsuwa, ya rubuta takarda ya ɗaura mata, fir ta tashi ta kai inda ake so da waya salula, wani ya fi ban mamaki? Mai tsuntsuwa ya fi ban mamaki. Kaga ashe da da ake duba ake ciyar da yanzu gaba.